Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Amfani guda 12 da aduwa ke yi a jikin ɗan adam. Yana matuƙar mahimmanci ga mace kula da jikinki ta yadda koyaushe kina matse, yana da kyau ki kula da kanki sosai. Itacen aduwa sanannen abu ne a ƙasar Hausawa, musamman a karkara. Shi dai 'ya'yan aduwa ana tsotsansa ko kuma sha. Man shi da 'ya'yan shi ana amfani da su ne wajen magunguna da dama. Itacen aduwa itace ne da ke fidda ƙwallaye masu matuƙar amfani a jikin mutum. Aduwa ta yi matuƙar suna a ƙasar Hausawa, musamman a karkara. Shi dai wannan 'ya'yan aduwa tsotsansa ake yi ko kuma sha. Bayan sha da ake yi, akan tatsi mai daga ƙwallon aduwa. Bincike ya nuna cewa tsotson ƙwallon, man da ke cikin 'ya'yan, sannan kuma ita kanta itacen na da matuƙar muhimmanci. Ga amfanin da aduwa ke yi a jikin mutum kamar haka. Na farko, aduwa na kawar da cutar asma. Na biyu, mai fama da atini da zawo zai samu sauƙi idan ya tsotsi aduwa, ko kuma ya samu ya jiƙa ta a kofi ta kwana, da safe sai ya tace ruwan ya shanye. Na uku, aduwa na kawar da tsutsar ciki. Na huɗu, tana maganin ciwon shawara. Na biyar, aduwa na maganin farfaɗiya. Na shida, man ƙwallon aduwa na rage ƙiba a jiki idan ana girka abinci da shi. Na bakwai, yana warkar da ciwo a jiki, musamman idan ciwon ya zama gyambo. Na takwas, man aduwa na maganin sanyin ƙashi da ƙuraje. Na tara, yana kawar da kumburi. Na 10, yana kawar da matsalar yin fitsari da jini. Na 11, man aduwa na gyara fatar mutum da hana saurin tsufa. Na 12, tana kuma kawar da ciwon bugawan zuciya. Wannan kaɗan kenan daga cikin amfanin aduwa da muka yi bincike muka kawo muku. A yi sharing ɗin wannan bidiyon domin al'umma su amfana.